الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 20 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan kwanaki masu albarka ninkin baninki, Allah ya yi rahama da gafara da yafiya da jinƙai malamanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da aminanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ta'ala akan imani. Dukkan abin da ya dame mu a ƙasarmu Najeriya, musamman na talauci da ƙuncin rayuwa da ake ciki, Allah ta'ala ya sauwaƙa wa kowa daga cikin ƙofofi da falalarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ƙalubale na tsaro da ake fama da shi, Allah ta'ala ya amintar da mu. Shugabanni, Allah ya sanya adalci da riƙon amana da tsoron Allah a zukatansu. Allah ta'ala ya ba su ikon yin adalci da riƙon amana. Baya ga haka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunmu gare shi na lahira da duniya, Allah ta'ala ya biya mana. Sharri na duniya ko fitinan lahira, Allah ta'ala ya kare mu ga baki ɗaya. Wanda ya nufe mu da alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya nufe shi da alheri ninkin ba ninki. Wanda ya nufe mu da sharri, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiri ba, Allah ta'ala ya mai da dukkan sharrinsa ya ƙare a kansa. Muna 20 ga Ramadana a yau. Daga an sha ruwa an kai azumi na 20, to daren da ke gaba shine aka fara darare guda 10 na ƙarshen Ramadana. Bayan an kai azumi 20 shine daren 21 shine farkon. Ba yadda ake ɗaukan an kai na 19 daren 20 sai a fara ba. Usually wasu suna wannan dan ƙoƙarin a sauke Ƙur'ani, a yi izu shida shida sau 10, sai a yi 60, sai a fara daga daren 20, saboda Ramadana a mafiya yawan lokaci ta fi karewa ne a kwana 29 ba 30 ba. Amma a ka'ida bayan an kai azumi 20 ne tukuna, kamar yau azumi 20, to daren da ke gaba shine daren farko na kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Amma idan mutum ya yi ƙiyamun laila gabanin nan ma, to yayi, yana da lada, tunda duka kwanakin Ramadana in an yi ƙiyamun laila akwai lada. Kai, kwanakin ma da ba Ramadana ba kan ƙiyamun laila ai akwai lada. A waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, a takaicen takaitawa, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam babu wasu kwanakin da yake raya darare kamar darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadan.
Ummuna Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki kuma 'yar gidan dattijon arziki Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, kuma iyali ga cikamakin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a hadisi na 2024 a cikin Aljami a Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, tace: kana Rasulullah idza dakhala al-ashru shadda mi'izara wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu. A wannan hadisi na Bukhari na 2024 take cewa idan kwanaki 10 na dararen Ramadana suka shigo, fiyayyen halitta shadda mi'izara, yana ɗaura bantansa. Ɗaura bante karin magana ne, shine cewa wato yana naɗa dantse don bauta, yana ƙara ƙaimi wajen bauta wa Allah subhanahu wataala, shine shadda mi'izara. Sannan na biyu yana iya ɗaukan kuma dukkan wata mu'amala ta jin daɗi a dare yana rage ta, hatta mu'amala da iyali yakan nisance shi a lokacin, ba wai don haramun bane, ba haramun bane, amma don a samu nutsuwa zuwa ga bauta. Yana kuma tada iyalansa a bacci. Dukkan yaran da suka kai shekara 7 ya dace a koya musu yin sallah. Ita ibada koyanta ake yi, wanda fa bai koya ba zai iya ba. Za ka samu dattijo ɗan shekara 70, 80, 90, in ka kawo shi nan awa ɗaya nan ba zai iya zama ba. A duk minti ɗaya sai ya duba agogo sau uku, sai ya yi hamma, sai ya saboda bai saba zama a majalisin ilimi ba. Amma za ka kai shi wajen da ake sabga ce ta duniya, to zai kwana tun daga 9 na dare har gari ya waye suna mitin, ana haɗa ya za a cutar da wane. To shi yasa bautan Allah koya ne, sai mun koya wa 'ya'yanmu yin sallah, yin azumi. In ba mu koya musu ba suka girma, ba za su yi ba. In kuwa suka yi ba sa yi da kwaɗayi. To shi yasa mu riƙa yi, ko da yin azumi irin ɗan rabin nan ne, yaro ya azumin moɗa, duk yana da kyau don su koyi ibada ɗin. A riƙa koya musu kaɗan kaɗan suna haurawa. So yara a tashe su su yi sallah. Iyalai da suke cikin halin rashin tsarki su ma su tashi. Sallah ce ba za su yi ba, za su yi sauran ayyuka na ibada. Wa ahaya lailahu, kuma yakan raye darensa gaba ɗaya da ibada. Waɗannan kwanaki yana raya su da ibada. ‘Yan uwa, mun samu Ramadana na shekara ta 1446. Har ga Allah duk cikinmu babu mai tabbas cewa Ramadana ta 1447 za mu shaida ta. Babu tabbas, kowane mutum bai da tabbas. Ta Allah na iya zuwa a kowane lokaci. Rahama ce ta Allah ya sanya lada da ibada a waɗannan kwanaki ake samu da yawa, musamman daren Lailatul Qadr wanda ke zuwa a wuturi. Rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala, don life span ɗinmu ɗan takaitacce ne, tsawon rayuwarmu ba a wuce 60, 70, 'yan kaɗan ne ke haura 70. Sai Allah cikin gatansa sai mana baiwa da dare guda ɗaya da idan kai ibada a cikinsa ya fi dararen da babu shi. Ibadar da aka yi babu shi in kullum ana ƙiyamun laili na tsawon sama da shekara 83. Sama da shekara 83 idan ka dace a wannan dare din, musamman idan ka yi ibada da neman lada a wurin Allah da kuma imani a zuciyarka, za ka samu wannan lada. Don haka ina mana wasiya ‘yan uwa cewa waɗannan kwanaki masu albarka mu dage mu amfana da su a waɗannan darare. Mu tabbatar kullum mun yi sallan dare, ƙiyamun laili, mun yi ko tarawihi ko tahajjud. Wannan yana da matukar muhimmanci. Na biyu, a dararen mu karanta Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani na cikin manya-manyan ibadu da ake zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Na uku, mu yawaita yin istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Neman gafarar Allah babban ibada ce, musamman a ƙarshen dare wajen 2, 3, 4 na dare har zuwa fitowar alfijir, mu yawaita istighfari. Na hudu, mu yawaita neman afuwa na Allah subhanahu wata'ala. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anni. Na biyar, mu dage da neman aljanna, saboda ita ce ƙololuwa. Neman aljanna ibada ne a wurin Allah, kuma mu roƙi Allah aljannan Firdausi. Na shida, mu yi ƙoƙari dukkan buƙatunmu na duniya kada mu manta su, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya biya mana. Na bakwai, mu sanya iyayenmu a addu'a, suna raye ko sun koma zuwa ga Allah, suna da tsananin buƙatar addu'armu. Na takwas, mu sanya 'ya'yanmu da iyalanmu duka a cikin addu'a, suna da tsananin buƙatar addu'a zuwa gare mu na shiriya daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Addu'ar iyaye ga 'ya'ya Allah ta'ala yana karɓa. Sai na nawa? Sai na'am, sai na tara dai. Sai na tara, mu yi addu'a ga 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya a Abokane ne, aminai ne, makwabta ne, malamanmu ne da makamantansu, na da matukar muhimmanci mu musu addu'a. Na 10 a cikin abin da za mu yi a wannan dare da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala shine mu yi ƙoƙarin tuna mai muke so mu yi daga nan zuwa next year, sai mu roƙi Allah Ta'ala ya ba mu ikon yin su a wannan shekara ɗin, don a daren ake approving budget na shekara guda. So irin budget da ka zo da shi a wannan dare ɗin za a maka approving wannan budget ɗin. Shi za ka kira shi da cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr, daga kaddara. So a wannan daren ake rubuta budget, a yi approving budget ɗin gaba ɗaya. To sai ka roƙi Allah alheri. Kar ka je a daren kana ce Allah sa cikin El Clasico ku ci Barcelona ko ku ci Real Madrid. Ya dace ka tuna wani abu da kake bukata na shekara guda, budget ɗinka, me kake so a maka budget na rayuwar duniya da lahira, a wannan dare sai ka roƙe shi. Yana da matukar muhimmanci mu yi wannan al'amari ɗin. Kuma a cikin addu'o'i na 11, kada a manta da Isa Ali Ibrahim. Kada a manta da mu, muna mika ƙoƙon bara a kowane category sai ka samu. Muna mika ƙoƙon bara. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Magabatanmu na ƙwarai suka ce inda ba dan Allah takaita daren Lailatul Qadri a kwanaki 10 na ƙarshen wata ba, na ƙarshen watan Ramadan, da duk ibadar da suke yi a ainihin wannan kwanaki 10 haka za su yi shi a dukkan shekarar a dare. Dukkan shekara a dare haka za a yi ibada. So amma cikin hikimar Allah sai ba mu a kwana 10, 10 ma witiri. Yanzu wannan na farko daren da ke gabanmu nan na 21 na ciki, 23, 25, 27, 29 duka suna ciki. Kuma a musulunci dare ke zuwa gabanin rana. Yanzu muna da darasin 20 a baki, azumin 20 a bakinmu. Daga mun sha ruwa daren 21 ya fara. So sai mu gane cewa dare ne gabanin wuni. Wannan a takaice ne don ya dan ba mu guidance na waɗannan kwanaki masu albarka. Allah Ta'ala ya datar da mu, ya kuma sa ba mu yi asaran watan Ramadana ba. Allah Ta'ala ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki masu albarka ba. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram. Allah ka sa ba mu yi asaran waɗannan kwanaki masu albarka ba. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahri Ramadan. اللهم ارزقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم اجعلنا من أتقاء هذا الشهر المبارك. اللهم وفقنا بقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Mu yi wa garuruwanmu addu'a, ƙauyukanmu addu'a, mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa addininmu addu'a, mu yi wa ‘yan uwanmu masu rauni da ake azabtarwa a duniya addu'a. Allah shi sa mu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana, Injiniya Ibrahim, bismillah, sai mu yi su a takaice saboda lokaci don ba sai na tsawaita bayani da yawa ba, ko sai a fahimce ni insha Allah ta'ala. Na'am.
Mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace Allah ya sadar wa iyayen malam da na alaramma da rahman da ke cikin wannan wata mai albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya ta ita ce, menene hukuncin masu kama wajen zama a masallaci sai su sa Alkur'ani a matsayin shaida? Daga ƙarshe ina ƙara addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Allah ya tsara mutuncinsa da zuri'arsa baki ɗaya. Na gode, a sha ruwa lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum. Muna godiya da addu'o'i. A cikin Asharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 5, namba na 153, yana cewa kama wuri a masallaci asalinsa ba abu ne mai kyau ba.
Sai dai in mutum ya ɗan tashi ne don ko ya jaddada alwala ya dawo da gaggawa kuma ba a tsaye da sallah ba, to a wannan hali an yi sauƙi. Dalilin cewa an yi sauƙi shine dogaro da hadisi da ke cikin Sahihu Muslim da ke cewa man qama min majlisihi thumma raja ilaihi fa huwa ahaqqu bihi. Wanda ya tashi a wurinsa sai ya ɗan fita kaɗan sai ya dawo, to ya fi kowa cancanta da wannan wurin. Wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 2179. A wannan sai yake nuna cewa idan kana wuri a masallaci, misali an yi sallan isha sai aka ce za a ba da minti 30 gabanin tarawih ko 15, sai alwala ta warware, sai ka ce bari ne da gaggawa na dawo gabanin a tsaye da tarawihi, sai ka fita za ka sabunta Allah ka dawo. To in ka dawo ba a fara sallah ba, ka fi kowa cancanta da wurin, matuƙar ka bar dardumanka ko hularka ko kuma ƙur'aninka da kake karantawa a wurin, saboda bukatan ba ta tsawaita ba. Ko kuma daga gaggawa kana cikin sahu sai ka ga direban ka ta window ya zo yana so magana da kai, sai ka bar wurin saboda kana zaton iyalanka ke neman ka, sai ka je kai magana da shi ka dato, a nan kai ka fi cancanta da wurin. Amma irin kama wuri da shari'a ba ta amince ba shine baka taho masallaci ba sai ka kira wani a waya sai ka ce kama mun waje a sahun farko. Wannan baya halatta a musulunci. In kana son wurin sai ka zo da gaggawa. Ko kuma an yi sallan azahar sai ka ajiye shimfiɗinka a wurin ka ce za ka jira hala asar, kuma kai baka wurin. A nan malamai suka ce nan ma bai yi ba, sai dai in kawai tashin da kai a wurin za ka yi alwala ne ka dawo, ko kana cikin sahu sai ka ga wani call na gaggawa a wayarka, ko daga iyalanka ne cewa akwai urgent abu ka ɗauka da gaggawa, ko akwai matsala a gida. Wannan matsalar na iya sa ka fita a masallacin da gaggawa ka ji menene ake ciki. Duk waɗannan sun halatta. Amma ɗabi'a ta a kama wuri, wane bai zo ba wane ya kama masa, ko kuma kana itikafi kawai ka aje a sahun farko, kullum kana wuni a baya, sai an zo sallah tukunna ka zo kai ta bala'i waye ce a zauna maka, a nan bai ba. In kana son wurin ka me da sahun farkon a itikafi shine wajen zaman ka. In ka tashi ka ɗan fita ne ka ɗan kuskura bakinka, ko ka ɗan sha ruwa, ko ka ci abinci, ko ka ɗan yi ɗan alwala da gaggawa ka dawo, a wannan hali shi yake halatta. Amma ba mu zo ba a kama mana, ko mu yi wata sallah mu tafi wata sabga kuma mu kama sahu, duka wannan baya halatta. Ko mu yi sallah sai mu bar kafe ɗin a wurin sai mu koma wajen masallaci muna hira kuma muna nufin a kama, to wannan bai yi ba. Amma ko a wannan hali idan ka fita alwala sai aka tsaye da sahu, to ana tsaye da sahu wurin da ba naka ba ne, don ba zai a saho mu bar gibi saboda muna tsammanin za ka dawo, sai ka yi haƙuri, in ka dawo sai ka je ka jona sahu duk inda ya sawwaka. Wannan shine daidai, wallahu ta'ala a'lam.
Sai malam mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce sunana Muhammad Fairi Waziri daga Hashidu a ƙaramar hukumar Dukku a jihar Gombe. Ina yi wa malam barka da wannan lokacin.
To mu ma muna maka barka da wannan lokacin.
Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wato dukan yara a masallaci alhalin ana cikin sallah saboda suna magana ko kuma suna wasa?
Sheikh Saleh bunu Abdullahi bunu Fauzanul Fauzan a cikin Mustafid ya yi magana akan matsayin dukan yara ko a masallaci ko a wajen masallaci don tarbiyya. Da huɗu a cikin Ighathatul Mustafid ya ce akwai matakin da yake halatta a daki yaro, akwai wanda baya halatta. Sannan akwai irin dukan da ke halatta, akwai dukan da baya halatta. A wani hali yake halatta a dake shi? Ya ce dukkan yaron da ya kai shekara 10 idan ya zama baya jin magana ana iya dukansa, amma kar a yadda a dukan da zai ji ciwo. Kawai ɗan duka ne ɗan na ladabtarwa. Inda aran ma amince sai na kwatanta muku irin dukan. Aran ma ce bismillah, amma ban yi sana gwada ba. Mutum ba zai je da ki ƙur'ani ba. Ya ce ya halatta a daki wanda ya kai 10 years, amma wanda bai kai 10 years ba a babin ladabi ba a so a dake shi, sai dai a tsoratar da shi. Dogaro da hadithin da ke cikin Irwa'ul Ghalil Fi takhrij ahadith Manaris Sabil, da fiyayyen halitta ke cewa: "Muru abna'akum bis salati li sab'in wadribuhum li asharin wa farriqu bainahum fil madaji." Hadithin iya cikin Irwa, hadisi na 247. Yace ku umarci yaranku da yin sallah in sun kai shekara 7, ku dake su in sun kai 10, sannan ku riƙa raba tsakaninsu a wurin kwanciya in sun kai 10 years. A riƙa raba musu katifa, kar a bari suna kwana da juna. A nan sai ce in ya kai 10 years ya halatta. Amma malamai suka ce dukan yaron da bai kai 10 years ba, ba a so. Limadha? Li'annar rasula haddada, don manzon Allah ya yi iyaka ce in sun kai 10 years. Sanda ya ce in yaro ya kai 10, so yaron da ya kai 10 aka ja kunnensa, aka yi nasiha, aka yi kaza, bai yi ba, ana iya dan dukansa, amma duka kaɗan. Malamai suka ce in bulala za a yi, kar a dake shi inda zai fasa fiskarsa ko wuyansa, sai a ɗan daki ko ɗan cinyoyinsa ko ɗan sharaɓarsa haka da bulala. Kuma ko a nan a ka'ida ba a yi wa yaro bulala da ya wuce guda 10, don hadisi ya inganta cewa la yujladu ahadun fauqa ashara aswat illa fi haddin min hududillah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, yana Muslim, hadisi na 3222. Manzo Allah yake cewa kada a daki wani sama da bulala 10, sai dai in za a tsayar masa da haddi ne daga cikin punishment na Allah, wanda Allah ya kira adadi, kamar wanda ya zina bulala 100 ko kazafi 80. To amma in dai ba haddi ba ne, a matsayin ta'aziri ne, tsoratarwa, ba a dukan yaro sama da bulala 10, ko ma wane ne. Kuma a nan ma ba wai da ƙarfi za a yi ba, irin ɗan barazana ne, ɗan haka fit fit, kar ka ƙara. Saboda in ka sabar wa yaro da duka da yawa, ya daina tsoron duka, to nan gaba ba abin da za a masa kuma a bashi tsoro. Shine hatsarin. Dan abun tsoro ga uba shine duka. Ran da uban ya saba duka, yaron ya goge da duka, ya zama gogagge a duka, so daga nan ba abin da za a masa barazana. In ka ce kisa ne, ya san ba za ka kashe shi ba. In ya ce kace za ka jefa a rijiya, san ba haka ba ne. Kuma daman barazana ka duka ne, to ka karar da makamanka. Shi yasa shi ƙasar makamin ƙarshe ba a yadda a bar yara su saba da shi, shine bulala. A ka'idar sunna ma ana rataye bulala a gida, sunna ne. Amma yaro laifi sai ce kalli nan, kalli, kalli dorina. Waye ya kai shekara 50 a nan ko 60 a gidansu babu dorina? Arama akwai a gidan? Yawwa. Mu ba duka ake ba, amma iyayenmu suna ya ce to kalli nan. Daga ka kalle ta dorinan fada sai ka ce mafhum. Wallahu ta'ala alam. Idan suna laifi a masallaci sun kai 10 years, an yi, an yi a gyara ba a yi ba, ana iya yin dan ta'azirin an kiyaye sharuɗan nan, ba a hana ba. Amma in kuwa ba haka ba, to a yi ci gaba da musu barazana, shi ya fi dacewa. Wallahu ta'ala alam.
Sai malam mai tambaya ta ƙarshe saboda lokaci yake cewa assalamu alaikum malam.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya ji kan iyaye da rahama.
Amin ya.
Tambaya ta ita ce, menene hukuncin shigar da yara sahun gaba, daga bisani kuma idan manya sun zo sai su ciro su daga sahun? Yake cewa wassalam, na gode malam, Allah ya ji kan ruwa lafiya. Sa'annan malam, akwai masu neman addu'o'i, daga cikinsu akwai wadda za su rubuta promotional exams a ma'aikatunsu, suna buƙatar malam ya sa su addu'a. Sai wasu ma'aikata da suka ɓace a garin Yobe Gaidam, sun yi wajen shekara 4 a hannun 'yan ta'adda, har yanzu babu labarinsu, da haka suke neman malam ya sa su addu'a, Allah ya kuɓutar da su. Sai wata mahaifiya da aka yi mata aiki ba ta da lafiya, su ma suna buƙatar Allah ya ba ta lafiya. Sai malam, kamar yadda a kullum majalisin yake ɗaukan baki, yau ma akwai bakon da ya taho tun daga wato Gusau, wato Dr.
A takaita.
Bello Muhammad Kwatarkwashi, MD na FMC Gusau, shi ma ya taho yana so ya ji karatun malam.
To alhamdulillah, jiya ma mun yi da rector na Federal College of Education Gombe, ya zauna a can baya. Sai bayan ina misalai shine na ce na ga wani dan statistics a zaune a can baya, na hango shi. So dakta, muna maraba da zuwanka insha Allah, MD da sauran yan uwa duka da suka zo, Allah ya albarka. Masu bukatan addu'o'i duka bukatunku muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum Allah ya amsa mana. Dukkan waɗanda suke da damuwa aka karanta, Allah ya amsa. Wanda bukatuwa duka, Allah ya biya mana bukatunmu. Muna roƙonsa da sunayensa na Alhayyu Alqayyum. Tambaya akan saka yara ƙanana a sahun gaba.
Dogaro da hadisi wanda ke cikin Bukhari, hadisi na 685, hadisin Anas bin Malik radiyallahu an, ya tabbatar da cewa yaran da suke da ɗan nutsuwa ya halatta a sa su a sahun sallah ko da sahun farko ne. Don hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ana ya ce sallaitu khalfan nabi ana wa yatim min baitina khalfahu wa ummi wa Ummu Sulaim khalfana. Ya ce manzon Allah ya mana sallah, ni da wani maraya muna bayansa, sai mahaifiyata da Ummu Sulaim kuma suna bayanmu. Kaga da ya ce yatimun, ai duk wanda aka ce yatimun a ka'ida bai balaga ba, saboda yatimun iya nufin yaron da babansa ya rasu ne amma bai kai munzali ba, shi ake cewa yatim. Kuma sai ya ce ni da shi mu muke sahu directly bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba littafin Taisirul Allam, sharha na Umdatul Ahkam na Sheikh Abdullahi Bassam, a mujalladin farko ƙarƙashin hadisi ɗin da yake Umdatul Ahkam daman fi mattafaka alaihi Bukhari wa Muslim ne. To wannan hadisi na 682 a Bukhari da ya zo kansa a mujalladi na farko namba na 106, sai ya ce wannan ke bayyana mana ya halatta ga yaro da ke da nutsuwa a sa shi a sahun sallah sahun farko, babu dokar da ta hana shi ta shari'a. Matukar zai nutsu ba zai bata sahu ba, kuma musamman ya kai shekara 7 a sa shi. Ba bambanci tsakanin farilla da nafila, ba bambanci tsakanin sallah a masallaci ko sallan gawa, ba bambancin sallan juma'a da sallan idi. Duk yaron da ke da nutsuwa kuma ya zo da wuri masallaci sai ya shiga sahun farko ya zauna ya nutsu, wani babba bai zuwa ce kai koma baya ku ƴaƴanmu ne, ba a wannan seniority din a masallaci. In ya riga ka zuwa bashi auren su ya zauna. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Aran ma in ka gane ina za mu tashi, bismillah. Ina zaton dai aya ce ta 175 a Ali Imrana ko? Ya zama kenan in haka ne saura aya 25 a gama sura din. Allah shi mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر.
Ni dai ina da ja, sake duba. Ni da shi waye? Ni ne ko shi? To na maka 1-0.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Jazakumullahu khaira. Innama zalikumu shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Aya ta 175 a cikin Ali Imrana. Allah ya ce innama abun sani kadai zalikumu shaytanu yukhawwifu awliya'a, wannan shaiɗan ne yake tsoratar da waliyansa, yana kuma ɗaukan yake tsoratar da ku da waliyansa. Fala takhafuhum, kada ku ji tsoronsa, wa khafuni, ku ji tsorona, in kuntum mu'minina, in dai da gaske ku masu imani ne, to tsoron Allah ake ji, ba a jin tsoron shaidan. Wannan aya na da alaka da abin da ya faru a yaƙi na Uhud, kamar yadda Malaman Ƙur'ani suka faɗa, irin Imam Ibn Kathir a cikin Tafsirul Qur'anil Karim, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai a cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, irin su Imam Al-Baghawi rahmatullahi alai cikin Ma'alimut Tanzil, cewa waɗanda suka ji tsoro suka gudu a Uhudu da waɗanda aka ce a dawo yaƙin Uhudu, munafukai ke ce musu kada ku je ku, sai munafuki ya zo ya ce kar ku je, yanzu ka dawo kana karye, ka dawo an fasa ma kai, kuma za ka koma. Wannan aya ta shafe su, sannan kuma ta shafi dukkan wani abin da shaidan a yau zai tsoratar da kai akan bin Allah, duk ya shiga ciki. Don hukuncin bai takaita ga sababin nuzul kadai ba, ya shafi dukkan wani hukunci na abin da zai faru a yau, ila ayyarisa Allahul arda wa man alaiha, har zuwa ranar da Allah zai gaje wannan ƙasar da abin da ke kan ƙasa da. Mafhum? Tayyib. Kalmar innama menene hukuncinta? Adatul hasr. In an ce innama aka ce adatul hasr, abin da ke nufi shine dukkan abin da ya dace a gaya maka a wurin an faɗe shi, kuma dukkan wani abin da bai dace a faɗa ba to ba a faɗe shi ba. Shine wato an gama magana. Duk inda a Larabci aka ce maka innama aka yi magana, shine duk wani abin da ya dace a gaya maka na tsira a wurin an faɗa. Duk wata hanyar shaidan ta halaka an maka bayaninta, sai a ce innama. A mafiya yawa yakan zo adatul hasr ne, amma wani lokaci yakan zo bayan adatul hasr ya zama litaqdimi ma hukumuhu ta'khir aw li ta'khir ma hukumuhu taqdim, sai ya ƙara akan wannan. Kuma yakan zo linnafi wal ithbat. Innama na iya zuwa ta kora wani abu ta tabbatar da wani abu, duka ya shiga cikin hasr din. Amma dai muhimmin abu, waɗannan hukunce hukunce duka uku suna shiga cikin innama: a gabatar da abin da ya dace a jinkirta, ko a jinkirta abin da ya dace a gabatar, ko kuma a wani lokaci a kora wani abu a tabbatar da wani abu. To ai a nan din ma an kore an tabbatar, an kuma gabatar da wani abu. Shine me? An fara gabatar da tsoron shaidan, aka zo daga ba aka yi maganan tsoron Allah, wanda tsoron Allah shine muhimmi. Mafhum? Tayyib. Don haka innama abun sani kadai, zalikum zaɗin nan ka'ida ismul ishara ne, mukhatab kuma shine kum ɗin nan, wannan kaɗin. In ɗaya ne a ce zalika, in mata ne a ce me?
Kunna.
Eh?
Kunna.
Za?
Kunna.
Zalikunna.
Na'am.
Me ya dace a fada? Hmm? Me ya dace a fada? Hmm? Kan da ba ta mugu lokaci shike dan kunnan dai kun gane kunnan. Jazakumullahu khairan. To wannan shine to kaida haka za a saka. Yawwa. So inna ma zalikumu shaitan, lalle abun sani shaidan ne gare ku. Shaidan mun sani halitta ce daga cikin halittun Allah, wanda Allah ya halicce shi don ya jarrabe mu, a gwada imanin mutum a duniya, a ga za mu bi Allah ko ba za mu bi Allah ba. Kawai shaidan manufar jarrabawa ne gare mu, kamar yadda a makaranta ake maka jarrabawa. Kana iya yin jarrabawan first term ko second term ko third term ko first semester ko second semester ko promotion a wani wuri, sai an maka jarrabawa, an maka interview. Mafhum? Wanda ya tashi a tsangaya ana kai hadda, akwai ranar karɓan hadda a tsangaya. Wace rana da wanne ne yawanci a Najeriya? Laraba da yaushe? Yana saba daga makaranta zuwa makaranta, wasu Litinin, wasu Lahadi, wasu Laraba, wato karɓan hadda. To yadda muke karɓan hadda ko wani abu, to a duniya Allah ya turo shaidan ne don a jarraba mu. Jarrabawan kuma ya taimaka mana mu gyara don mu je lahira mu shiga aljanna. Yukhawwifu awliya'a, shaidan ne yake tsoratar da waliyansa. Kalmar yukhawwifu awliya'a, awliya a matsayin menene a nahawu anan? A matsayin maf'ulun bihi ne. Amma ka'ida mu kiyaye, yukhawwifu na yi wa maf'ulai ni guda biyu ne nasaba. In ka ce auliya maf'ul ne, to ina ɗaya maf'ulin? Asalin maganar an goge ɗaya maf'ulin ne, shine yukhawwifukum awliya'ahu aw yukhawwifukum bi awliya'ihi. Shine shedan yana tsoratar da ku ne da waliyansa. Ai a yanzu ba ma ga shedan din. Daga ka tashi zaka dan taimaka, ka ce bari dai akwai, kana da wani ɗan kuɗi miliyan 10, akwai zakka a kanka, zakkan nan is 1 over 40, Kana tunanin za ka cire ta. Nawa ne zakkan miliyan 10? Shine 2.5%. Ya zama nawa?
750.
Eh?
750.
A yayi yawa, a rama bai kai ba.
25.
Eh?
25 times 5.
250. Allah ya maka albarka. Arama ya ce 750. Kaji ka da yake abin ba ƙur'ani ba ne. A shefa kai malamin lissafi ne ba fa. Maybe yanzu ka daina karantar da lissafin. Digiri da masters sun arama duka lissafi ne. So ala ayi halin, zakkan miliyan 10 naira 250,000. Sai za ka cire, sai wani ya zo ce maka ita zakkan na mafa tana faɗuwa akan mutum ba a ka'ida. To wannan mutumin da ke ce maka zakka na faɗuwa kanka, waliyin shaidan ne ya turo maka shi. Tun da shi shaidan din ba za ka gan shi ba, to a cikin mutane ne yake turo mutane. Kana tashi za ka je masallaci, sai ka ce ga hadiri, sai wani ya ce amma fa malamai sun ce ai larura na yadda wajibi. Sai ka eh haka ne, akwai ad-daruratu tubihul mahdhurat. Wallahi waliyin shaidan ne. Ko kuma ana cikin buƙata, za ka taimaki marayu, sai a riƙa tunanin to ba kai ɗinkin kayan sallah wa iyalanka ba, kuma ai marayu kayi bara bariya ma ka yau shekara 8 kana yi, to ai taimakon marayun baya karewa. Wannan shaidan ne ya turo waliyinsa. Ko za ka yi taimako, sai ce maka na Allah baya kaɗan. Wannan asalin na Allah baya kaɗan, asalin sa hadisin shaidan din ne. Wallahi na Allah yana kaɗan. Harkar Allah in za a yi da gaske ake yin ta, amma ba zai yi kana da arziki, Allah ya rufa maka asiri ba, kullun sadakar ka naira 100, 200, 500, na Allah yana kaɗan. Ai ko sadaki ai akwai yadda ake ba da shi. Yanzu mutum zai aure kanwarka, sadaki sai ka maka naira 500. Da Allah ya nemi ku zauna lafiya. So mu kiyaye cewa wai na Allah baya kaɗan. Ga wanda yake juhudul muqil, ƙoƙarin marashi, 1,000 yake da shi sai ba da 100 gudumawa, ya yi ƙoƙari. Amma kai Allah ba zai rufa maka asiri baka ce na Allah baya kaɗan. So duk wannan shine shaidan yana tsoratar da ku da waliyansa. Dukkan lokacin da za ka yi wani aikin alkhairi, sai ka ga wani ya zo yana discouraging ɗinka daga wannan bin Allah ɗin, to ya shiga cikin inna ma zalikum shaitan yukhawwifu awliya'a. Ya tunkuɗo wani waliyinsa ne kawai ya zo ya tsoratar da kai. Mai yiwa ba full time waliyin shaidan ba ne, amma kowane mutum shaidan kan iya nasara a kansa na ɗan lokaci. Wani lokaci ma wani bawan Allah ne sai hana ka yin aikin alkhairin, saboda a daidai lokacin shaidan ɗin yayi nasara a kansa. Mafhum? Tayyib. Don haka shaidan ke tsoratar da ku da waliyansa. Shi yasa a ka'idan malamai alkhawf, tsoro kala uku ne. Gabanin mu yi magana akai, na sha magana akan cewa iya daga cikin abin da ke nuna mana ƙarancin vocabularies a Hausa, ƙarancin kalmomin Hausa a wurin tafsiri, shi ne in ka zo sai ka yi ta struggling. Ba kuma ina cewa Hausa a yare bayi da kalmomi ba. Hausa a yare ya fi yarurruka da yawa a duniya nuna fasahar iya magana. Amma in ka kwatanta shi da Larabci, tun da Larabci yaren Ƙur'ani ne, to sai ka ga kasawar Hausa a matsayin yare. Kuma duk yaren da ka ɗauka, ko Yarbanci ne, ko Inyamuranci ne, ko Tangalanci ne, ko Ibranci ne, ko Igalanci ne, ko Teranci ne, ko Fulatanci ne, kowane yare in ka kwatanta da Ƙur'ani sai ka ga, da Larabci sai ka ga ya gagara, don Larabci gagara ba daune a yarurruka. In ka ɗauki Bahaushe, in ya zo ya ce yukhawwifu awliya'a, sai ce yana tsoratar da ku. Kalmar tsoro ke fasara alkhawf. In muka zo maganan khashiya, sai a ce tsoron Allah. In aka zo taqwallah, sai a ce tsoron Allah. So dukkaninsu uku daban-daban ne. Khawfullah daban, khashiyatullah daban, taqwallah daban. Amma unfortunately in mun zo tafsiri kawai sai a ce tsoron Allah a wuce, amma ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Suna da alaka da juna, amma ba sa ɗaukan ma'ana guda ɗaya. Mafhum? In ka banni yukhawwifu awliya shine tsoron kawai, shine asalin fassarar tsoro. In an ce khawfullah, in ka ce tsoron Allah, to shine asalin fassarar tsoron Allah. Amma khashiyatullah ya dace a ƙara bayani. In ka ce taqwallah, ya dace a ƙara bayani. Iya khawfullah ne kadai za a bari da ma'anan tsoron Allah, amma sauran sai an ƙara bayani. Mafhum? Tayyib. Don haka malamai na a'malul qulub, ayyukan zuciya, suka ce tsoro kala uku ne cikin abin da ke da alaka da kadaita Allahnka. Tsoro na farko shine tsoron haramun. Tsoron haramun shine irin wannan tsoro din.
Yukhawwifu awliya'a. Dukkan wani abin da Allah ya wajabta maka kana tsoron yinsa ko ba ka da nutsuwar yinsa, to wannan tsoron shaidan ne. Dalili kuma, inna ma zalikum shaitan yukhawwifu awliya'a, yake tsoratar da waliyansa. Shi khawfun haramun ne. Na biyu akwai khawfun wajibun, tsoro na wajibi. Shine a cikin ayar Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni, ku ji tsoro na. To kaga tsoron Allah shi tsoron wajibi ne, dole sai muna jin tsoronsa. Na uku akwai khawfun mubahun, wato tsoro na halal. Tsoro na halal shi khawfun wajibin, tsoron Allah na ce masa shine khawfu sir, shine tsoro na sirri tsakaninka da Allah. Kai kadai kana karanta Qur'ani, ba kowa a wurin, a cikin dare kana zubar da hawaye. Shi kuma na biyu tsoro na haramun din shine ake kiransa da khawfu shaitan wa awliya'uhu. Khawfu shaitan wa awliya'ihi, tsoron shaitan da tsoron waliyansa. Sai na uku na halal shine tsoron kamar maciji. Shi wannan halal ne. Shi khawfun mubahun ko khawfun tabi'i, wato tsoro na halal ko kuma tsoro na ɗabi'a, natural tsoro. Ɗan adam na tsoron maciji, tare da za ka iya kashe maciji a gidanka, amma ba ka yadda ku yi fito na fito. In yayyo kanka sai ka ja da baya, sai ka kai masa duka. To wannan ja da baya da kake halal ne, ko tsoron zaki halal ne. Hatta annabawa da manzanni a cikinsu akwai wanda sun yi wannan tsoro na ɗabi'a ɗin. Tsoro na ɗabi'a ya halatta. Kana jirgin sama kaga za a shiga hatsari ka ji tsoro, amma kar ka yadda tsoro na ɗabi'a har ya raba ka da Allah. Shi da duk yadda kai kar ka rasa nutsuwarka ta bin Allah. Annabawa suna tsoro na ɗabi'a, shine tsoron wani abu da zai halakar da kai a duniya. Ba wai kana tsoronsa don ka bauta masa ba ne, kawai don kada ya cutar da kai ne. A rama za ka iya ba mu ko da misali ɗaya ko biyu ko uku na irin wannan?
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Wannan cikin Suratu Hudu aya ta 70, daidai lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo abinci wa mala'iku ba su ci ba, ya musu tayi. A ka'idan Balarabin ya baka abinci baka taɓa ba, sai ya ce wannan bakon sharri ne. To sai ya ji tsoro, yana jin tsoro sai suka ce kada ya ji tsoro, su manzanni ne daga wurin Allah. Kaga tsoron halal ne, ya ɗauka wasu halittu ne na daban. Cikin Suratu Hud aya ta 70 akwai wani misali?
فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف.
Wannan zai zama Suratu Taha aya ta 67, kissar Annabi Musa akan saharatu Fir'auna. Allah ya ce kada ka ji tsoro. Kaga wannan shi ma tsoron halal ne. Sai na uku, akwai wani misali?
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فخرج منها خائفا يترقب.
Suratul Qasas kenan ko? Aya ta 18 da aya ta 21 kenan zai zama. 18 da 21, haka ne. Wannan kuma kissar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya taimaka wani ɗan ƙabilarsa akan wani har wancan ya rasa ransa. To ai kaga ya gudu a garin yana tsoron kar a kama shi ne. To wannan tsoro ne na me? Na halal, tsoro ne ɗabi'i. Waɗannan su ne aka samu na tsoro. Amma tsoron shaidan da duk wanda shaidan zai tunkuɗo ya hana ka bin Allah, to sunansa tsoron haramun ne. Mafhum? Don haka yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum, Allah ya ce kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoro na. Me dalili da ya ce kada ku ji tsoron su? Saboda a kullun shaidan baya nasara akan mai imani, kuma duk nasarar shaidan in ma yayi a nan duniya ne, a lahira ba zai yi ba. Kuma yana da runduna, rundunar yake tuwa tunda a cikin ba wanda ya taba ga shaidan, ko akwai wanda ya taba gani? Akwai mutumin da ya taba ga shaidan? Babu wanda ya taba gani. Suwa yake turowa? Rundunarsa. Kana da misalin aya arama ko guda ɗaya?
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Wannan wani sura ne? Mujadila, aya ta 19, ko kuma a ce aya ta me? Ko a ce aya ta me? Aya ta 19. Ta nawa ne daga ƙarshe? Ta huɗu. Allah ya maka albarka, jazakallahu khairan. Ai sai a riƙa gwada ku da haka, shi zai iya saka gane ina kake a Qur'anin. Allah ya maka albarka. So da haka ulaika hizbu shaitan, ala inna hizba shaitani humul khasiruna. Da shaidan da rundunarsa ga mai imani ba sa nasara. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Na'am, don haka wa khafu ne Allah ya ce ku ji tsoro na. Wannan shine tsoro na wajibi, tsoron Allah. Kuma tsoro na Allah shi wannan babu sauƙi, wajibi ne mu yi shi a kowane hali muke, sai mun ji tsoron Allah. Shine khawfun na wajibun. Arama, za ka ba da misali ko a wuce? Akwai wani tsoro da za ka ba mu na Allah? Bismillah. Wa amma man khafa maqama
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Wannan cikin Zariyat aya ta 40 da kuma 41. Suratul Nazi'at aya ta 40 da 41. Sai ya ce kaga wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. In har ka ji tsoron tsayawa gaba ga Allah, ka hana ranka abin da take so, to aljanna ita ce makoma. Aya ta 40 da 41. To kaga a nan tsoro ne na me? Na wajibi. Mafhum? Sai Allah ya ce ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron shaidan da waliyansa, amma da sharadi in kuntum mu'minina, in kuna da imani. Kaga in ɗin nan shartiya ne. Ina fi'ilu sharti? Kuntum shine fi'ilu shart. Ina jawabu shart? Mu'minin. In kuntum mu'minina, in har kun kasance mu'minai, to ku ji tsoro na. Don haka mafhumul mukhalafa, wanda ba mumini ba fa yana jin tsoron shaidan, amma mumini yana jin tsoron wa? Yana jin tsoron Allah. Shi yasa a ka'ida mai imani, tsoron Allah ka yafi tsoron komai a duniya. Tsoron Allah ka yafi tsoron komai a duniya. In ka riƙe Allah, ba abin da ke baka tsoro kuma. Akan me? Akan ka rabu da Allah. Duk girman jarrabawa sai ta ƙara maka imani da Allah. Ai shi mu karanta sahabbai suna tunkaran ƙalubale kuma imanin su na karuwa. Mun karanta a nan Ali Imrana, ga kuma can Ahzab, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Sai ce me? Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Aya ta 22 a Ahzab. Wannan ka'ida, idan fitina ta tunkara ka daga shedan, kana ƙara riko da Allah, kuma imaninka yana ƙaruwa ba yana raguwa ba. Allah ta'ala ya ƙara mana tsoronsa ya kuma ƙara mana imaninmu. Na'am.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ya bata maka rai, kada ya sa maka bakin ciki in kana kallon jama'a suna ta tsere-tsere da gaggawan shiga kafurci. Innahum lan yadurru Allah shay'a. Wannan duk abin da suke ba za su cutar da Allah da komai ba. Yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Kawai ka sani cewa Allah ya sa ba su da rabo ne a lahira. Allah bai sa musu rabo a lahira ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai girma. Ni da ku Allah ya kare mu daga azaba mai girma. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Kalmar yahzunka wa fi qira'atin sai a ce me? Wala yuhzinka. Ana karanta da haka. Me bambancin a nahau yuhzinka da yahzunka? Idan muka ɗauki sarraf nasu da nahau, me bambanci?
Wannan lazim.
A ba mabni al majhul ba ne.
Eh.
Na'am. Eh, ba majhuli ba ne.
Ba majhuli ba ne.
Wannan lazim, wannan muta'addi.
Muta'addi da lazimi. In ka ce ya hazunka, daga hazana ne. Yuhzinka kuma daga ahzana. So fi'ili ne muta'addi da lazimi. Fahimta? Mafhum? Wanne ne muta'addi? Muta'addi shine yuhzinka, saboda yana da me?
Ziyada.
Yana da ziyada kuma yana ɗaukan maf'ulin bihi. In ka ce ja'a Ibrahimu, wani fi'ili ne?
Lazim.
Na'am, wanda Lazimi ne.
Ah, lazim ne.
Allah ya maka albarka. In aka ce ajlasa Muhammadu Ibrahima, ya zama me?
Muta'addi.
Muta'addi. Shine bambance. So dole ka bambance. In ka ce wala ya hazunka, daga hazana ne ala wazani fa'ala. Yuhzinka ala wazani ahzana, ala wazani af'ala. So da haka wannan sulasi ne, wannan kuma ruba'i ne.
Wannan mazid, wannan mujarrad.
Amin. Da haka wala yahzunka, kada su bata maka rai. Suwa? Alladhina yusari'una fil kufri. In kuma shine fa'ili. In aka ce wala yuhzinka, ya zama me kenan fasaransa? Wala yuhzinka, kada ya bata maka rai. Me kenan? Alladhina yusari'una fil kufr. Mafhum? Wannan dai fassarar lazimi ne thulathi, wannan muta'addi ruba'i. Kar ka bari abin da suke bata ranka, kar ka bari abin da suke ya bata ranka. Mafhum? Su wane ne alladhina yusari'una fil kufr? Wanda suke gaggawa a cikin kafirci. Ɗabi'a ce ta duk mutum mai imani, in ya ga ana bijirewa Allah baya jin daɗi a rai. Shi yasa Allah ya ce qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون.
فإنهم لا يكذبونك.
فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Kuma wa in kana ba wani sura wannan na hali kuma yawwa An'am dai, aya ta nawa? Aya ta nawa? 34. Allah ya maka albarka. Haka ne, An'am ba na hali ba, aya 34. Kaga qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. To ɗabi'a ce ta duk mai kira zuwa ga Allah, in ya ga ana kafircewa Allah hankalinsa na tashi. Amma wannan kuma ba dalili ne ya zagi mutane ba, sai ya ci gaba da rarrashin su, kamar yadda fiyayyen halitta ya ce alakarsa da mu shi ne mu muna ta ƙoƙarin mutane sai mun shiga wuta, shi kuma yana ta kakkaɗewa a jikin wuta, ba zai bari mu fada ciki ba. To shi mai karantarwa ransa baya ɓaci dan an ɓata da zai sa har yayi maganar sabawa addini, zai kwantar da hankalinsa ne ya gyara, don mai abun faɗa baya faɗa. Shi duk mai abun faɗa baya faɗa. Mai katallan wai maɗaci shi yake kaiwa kasuwa, amma mai tallan zuma gida ake zuwa a same shi. Yanzu wannan taruwan a nan da kuka yi duka, akwai wanda aka bashi ₦1 ya zo? Babu. Me dalili? Saboda saƙon Allah ne, kowa zai ƙona mansa ya taho ya zo ya zauna ya ji. Amma duk wani taro in ba na Allah ba, usually sai an kawo budget ɗin tara jama'a. Jama'a za su taru sai an ɗan ba da wani abu a tattara su. Amma in taron Allah ne, babu wanda ya san yadda wani ya zo nan wurin. Shi ne asalin tallan zuma ɗin fa kenan. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Gaggawa da suke cikin kafirci kada ya bata maka rai har ka yi maganganun da bai dace ba, ka ci gaba da rarrashin su da kiransu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma hatsarin fa zuwa ga saban Allah, ka duba wani abu ma ba kafirci ba ne. Yanzu wa'azi kusan kashi 99 cikin 100 duk inda ake wa'azi kyauta ne. Tsananin an gama a ce a ba da sadaka a wasu wurare. Yanzu a nan ba mu ma taɓa zagaya da hula ba. A nan masallaci a kullum ana ba da abincin mutum 1,200 mafi kankanta, wataran har 800,000. Kuma kowane mutum ana ba shi abincin dubu nawa? ₦5,000. ₦5,000 wa mutum 2,200 mafi kankanta, wataran 800,000. Da Allah kai lissafi, miliyan nawa ne kullum? Kusan miliyan 9 ko abin da ya sama da haka ake kashe a kullum. Amma mutum ce ga hula a taimaka ba. Mafhum?
Tayyib, ka zo masallaci ka ji wa'azi, ka tsaya ka yi magariba, a baka abin buɗe baki, ka ci abinci, ka tafi abinka, kuma abincin ₦5,000 mutum ɗaya. Amma yanzu in harkar duniya ne, yanzu taron ƙwallon ƙafa, tiket sai ka saya, ka ƙona man ka kaje, kuma sai ka je can tun daga gate sai ka ga wani jami'in tsaro da doguwar bulala, da tiket ɗinka kana bi gefe kada da ke ka, kuma kana wurin can sai wani ya taɓo, sai ayyukansa bu, sai a zo ana duka, wani ƙato ya bangaje ka ka faɗi, kuma ba kai ake nema ba, a dake ka da bulala, da kuɗinka da tiket ɗinka, kuma ka sha duka. Sai za ka gudu, sai shaidan ya ce, "Habawa ne, ba kai ka kawo kanka ka biya kuɗi ba, kuma ka tafi ka bar kuɗinka a nan wurin?" Sai ka dawo ka zauna. Shi yasa harka fa ta kyauta ita ce harkar Allah, ita ce harkar ka yi salloli biyar a jam'i baka ba da kwabo ɗaya, juma'a babu, jin wa'azi babu, a rediyo ma wanda zai biya a sa ma kana ji a rediyo TV ba sai da aka yi aka saka ba. Shi yasa ilimin ya mana yawa, addini ya zama bulus, wani bai ga darajarsa. Allah dai shi samu wanye lafiya. So da haka suna gaggawa cikin kafirci, wato gaggawan sabon Allah yake sa ma sai an kashe kuɗi a yi, mutane kuma suna jira su kashe kuɗinsu don su saba wa Allah. Amma bin Allah kyauta ne, bulus ne, amma ba kowa yake iya yi ba. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr innahum lan yadurru Allah shay'a. Ba za su cutar da Allah da komai ba. Yanzu duk duniya idan aka kafirce Allah, zai cutar da Allah? Allah ba zai cutar da Allah ba. Yana iya yin al'adha, amma ba zai addarar ba. A ma za ka yi ba misali ƙwaya ɗaya ƙur'ani?
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة ولهم عذاب وأعد لهم عذابا مهينا.
Jazakumullahu khaira. Innal ladina yu'dhuna Allah ko wa rasulahu. Muhallu shahidi, yu'dhuna Allah zai zama cikin Ahzab aya ta 57 zai zama haka ne. Waɗanda yu'dhuna Allah suke cutar da Allah da manzonsa. Kaga a nan yu'dhu yana daga cikin matsalan Hausa. Kaga a nan ya ce lan yadurrullaha shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba, kuma ya ce lan da ke iya korewa har abada. A can kuma ya ce a cikin Ahzab aya 57 sai ya ce suna cutar da Allah da manzansa. Kaga a Hausance muna fassara yu'dhuna da lan yadurru duka cutarwa ne, amma ba ɗaya ba ne. Shine matsalar language. Wato shi Qur'ani balarabe ne. Duk iya Hausan mutum da iya kowane yare a duniya, in zai fassara maka Ƙur'ani yana baka shi ne kawai ɗan ji da halinsa. Kamar yadda nake cewa baka jinsa a ƙur'anancensa sai ka ji shi a balarabensa. Idan ka ji Ƙur'ani a balarabensa shine a yadda yake a ƙur'anancensa. Shi yasa dukkan tafsirin Ƙur'ani da wani yare ba Ƙur'ani ba ne, sai dai fassaran Ƙur'ani. A larabcin ne ƙur'ani, amma any other language sai dai a ce fassaran ƙur'ani. Yanzu ka duba a nan ya ce layyadurla shi ba su cutar da Allah da komai ba. A Ahzab ta 57 yake cewa kuma suna cutar da Allah da manzo. Amma bambancin a nan kalmar darra aka yi aiki da shi, can kuma aza ne. To akwai bambanci tsakanin aza da adur, amma Bahaushe bai bambance su. Kalmar durru da ya ce ba za su cutar da Allah ba shine cutarwa da ke da wani tasiri a jikinka physically. Zarra kuma, aza kuma shine cutar wanda bai iya cutar da kai physically, sai dai yana iya cutar da kai ko psychologically ko kuma ya sa maka ɗan wani trauma na ɓacin rai. Yanzu misali, idan na ɗauki bulala ko aka ɗauki bulala aka buga mutum, an masa kalmar darra ne ko ainihin addur ne aka masa ko kuma al'adha? Addur ne. Amma idan ka zo masallaci wani ya ci albasa a abinci, sai kana jin hamamin albasa kana ɗan kawar da kai, addur ne ko kuma al'adha? Al'adha ne. Shi ne bambancinsu. Shi yasa ake cewa in ka ci albasa ko tafarnuwa kar ka zo masallaci. Ai kaga dan ka tsaya kusa da mai cin albasa ba wai cutar da kai yake kaman bulala ba. To wannan shine bambancin su. Wato arama, kana da ayar da suka zo duka biyu a ciki da kalmar al'adha da addur? Akwai lan yadurrukum illa adha, haka ne.
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Jazakumullahu khairan. Nan Ali Imran 111, sai Allah ya ce lan yadurrukum illa adha. Ka gani, ba za su iya muku ad-durr ba, amma za su iya muku al'aza. Kaga Qur'ani ya fasara su duka biyu, lan yadurrukum illa adha, ba za su iya muku ad-durr ba, amma za su iya al'aza. To shi yasa ake cewa lan yadurrullaha shay'a wa lahum yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hadhan fil akhirah. Allah iya nufin a lahira ba su da rabo ne. Duk wanda ya bijirewa Allah a lahira bai da rabo. Walahum azabun azim, suna da azaba wacce take mai girma. Allah ya kare mu daga azaba mai girma. Akwai aya ɗaya da zaka ba mu a fassara wannan mu miƙe? In babu, mu tashi.
Akwai.
Bismillah, to sai mu tsaya akan ta.
بل كذبوا بالساعة.
Shikenan, bismillah.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
وأملي لهم.
وأملي لهم إن كيدي متين.
To ai wurare biyu a ran maka kawo mana ko? Bal kazzabu bis sa'a zai zama cikin Furqan ko? Aya ta 11 zuwa ta 12, sai kuma ka koma a Araf ko? Aya ta 182 zuwa 183. Wannan misalai ne na fassara wannan ayoyi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wai akwai, ya ishe ka haka, ya isa darasi, ya isa, ya kare haka. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya ce mu gobe kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wai na ce akwai, akwai, sai ka ce wani wanda zai karo gobe, sai ka karo mun shiga gaba. Ya isa haka, wallahu ta'ala alam. Amin, amin, insha Allah. Amin.